Kafci nishaɗantarwa, zafafan gulma.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Dubai, littafi na ɗaya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sabansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa tashar kyama. Littafin Dubai, littafi na ɗaya, littafin da ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, wato Ummu Hairan, wanda ni Sadiq Namiji zan karanto muku shi. Dubai, Dubai, Dubai. Harabar Beachwood ɗin cike take da dandazon matasa maza da mata suna kai kawo a wannan yammaci na ranar Asabar, wanda ya daidai da 6 ga watan 2 shekara ta 2016. Akasarin su 'yan safara ne, ma'ana mutanen nan na Afirka da suka tsallaka ƙasashen ƙetare domin neman arziki. Kiɗa ne ke tashi jefi jefi, kana ji wasu wasu suna ta caskalewa ana morewa. Can gefe na hangi wata matashiyar doguwar budurwa mai ƙirar Coca-Cola ta tsaya ta baya. Ta riƙe wani ƙarfe ta zuba wa ruwan ido, tana ganin yadda yake tsire yake tasowa sama kamar ma zai ambaliya. LKC. Zuwa lokacin LKC tana sauke ajiyar zuciya, tana lumshe idonta saboda ruwan da yake watso mata a fuskarta, tana jin daɗinsa har ƙasan tamfatsatsiyar zuciyarta da cikin kwana biyun nan ta kasa huta da tunani haɗi da damuwar da bata san asalin tushen shi ba. Ji ta yi an rungumo ta ta baya, an sauke mata kiss a saman dogon wuyanta. Ta lumshe idonta tare da sauƙi numfashi, ta tallafo kansa ta shafa saboda ƙamshinsa kaɗai ya isa ya sanar da ita wane ne shi. Sanya hannuwanta yayi ya juyo Sanya hannuwansa ya juyo da ita, ya ɗora ɗan ƙaramin bakinsa na Larabawan asali akan kyakkyawan lips ɗinta. Ya ɗago kanta ya ce cikin harshen Larabci, "Habi, me yasa ma kika gudo nan kika ƙyale ni ina ta neman ki?" Cikin sanyin jiki ta janye daga jikinsa, ta ja hannuwansa suka zauna a wata kujera suna kallon juna. Ta motsa da ɗan ƙaramin bakin ta ce, "Na ji zuciyata babu daɗi ne, tunanin iyayena da ƴan uwana yana damuna, ina son kasancewa da ummuna." Murmushi ya ja ya shafa doguwar fuskar ta ya ce, "Kina tare da ni kike tunanin wasu, Habi? Na yi zaton ma baki da tunanin da ya wuce nawa yanzu. Ni dai dan Allah kada ki ce min a'a yau. Ki bi ni gidanmu mu kwana tare, zan baki kuɗaɗe masu yawa, zan siya miki kayan kwalliya da gwalagwalai masu tsada." Kawar da kai ta yi, gabanta yana wani tsananta faɗuwa, ta ce shi cikin karyewar zuciya da murya, "Ka gane, ba wai bana son in bi ka ba ne kawai. Tsari na ne bana zuwa gidan saurayi. Idan ma kana son rayuwa da ni, ka nema mana hotel mu je mu kwana, da safe ka sallame ni na kama gabana." Ya rufe hannuwa ya ce, "Okay." Tawowar wata matashiyar budurwa ne ya sa shi haɗe maganarsa, ta zo ta kamo hannuwan Habi ta ce, "Gaskiya Habi, ba kya da kara. Ranar birthday ɗinki da guy ɗinki Patrick ya shirya miki, ni ce na ƙawata gurin da rawa, amma ke kin koma gefe kin wani lafe, sai neman ki gayu suke yi." Zame hannuwanta ta ce, "Ki ƙyale ni Aisha. Yau na tashi ne bana jin daɗi. Da ƙyar ma na fito wallahi, sauƙin ma na ce da Patrick ɗin ba zan koma ba sai asuba." Janye ta Aishan ta yi, suka nufi filin rawar, suka kutsa suka shiga, suka fara juya jikinsu a hankali cikin shigar tasu ta riga da wando, waɗanda suka fito da asalin surar kowace mai ɗaukar hankalin mazan zamani, musamman ma Habi da komai nata yake fusgar duk wani lafiyayyen ɗa namiji, matuƙar tafiya kaɗai ba ma sai ta yi rawa ba. Nan fa fili ya kacame da sowar samari da matasa da mata da maza suka riƙa tsalle suka sallama wa rayuwarsu a wannan harka kamar ma yadda Habi ta zaɓa. Haka dai suka rinka ihu suna murna suna koɗa gurin. Ji ta an fisgo ta da ƙarfi, an fincike ta daga tsakiyar dandazon matan da mazan da suka zazzagaye ta, suka mata leƙin manya-manyan kuɗaɗe. Idanuwanta a rufe yake saboda feshin madara da aka yi mata ya ɓata mata fuska, kuma ma bata samu damar gogewa ba sai ma turjewa da take ƙoƙarin yi. Bai wata wata ba ya sunkuce ta, ya nufi motar ta, sai jefa ta cike kulle, ya zagaya ya shiga. Daidai lokacin da ta samu damar goge fuskarta, ta buɗe manyan lumtsatsin idanuwanta a kansa. Gabanta ne muguwar faɗuwa saboda bata yi tsammanin sa a daidai wannan lokaci ba. Iyakar saninta da shi, sun yi sallama da shi a sati 3 da suka wuce akan ya tafi Qatar, zai shigo da wasu kaya. Cikin alamar tsoro ta ce, "Tahir, yaushe ka dawo? Ya aka yi ka san inda nake?" Haɗiye wani yawu ya yi mai ɗaci, ya ɗora hannunsa saman steering motar ya fara driving cikin ƙwarewa, yana sauƙi numfashi lokaci zuwa lokaci har suka fita daga harabar Beachwood ɗin. Sannan ya furzar da iska, ya lumshe idonsa tare da sake motar a mugun guje yana cizon leɓɓansa na ƙasa. Sarai ta sani ba sabon abu ba ne tashin hankalinsa, saboda haka ta fara shirya irin maganganun da za ta caccaka masa idan ya cika takurawa rayuwarta. Wallahi ta tsani wannan takurawar.
To shi ma bai yi magana ba har suka shiga harabar wani katafaren hotel wanda a samansa aka rubuta Island Island. Ɗagowa ta yi daidai lokacin da shi ma ya ɗago kansa, suka zuba idanuwansu a cikin na juna, suna kowannensu na karanto wani saƙo a idanuwan ɗan uwansa. Babu abin da Tahir ɗin yake hange cikin idanuwan Habiba ce tsantsar rashin gaskiya, inda ita kuma take karanto tsananin tuhumarsa a gare ta. Bata iya jure kallon ƙwayar idanuwanta na tsawon lokaci, da wannan dalilin ya sanya Habi yin ƙasa da nata idanuwan. Ya ja ajiyan zuciya tare da girgiza kai, ya buɗe motar ya fita, ita ma ta fito ta bi bayansa. Kai tsaye lifta suka hau ta kai su sama, suka ɗan yi tafiya ta 'yan mintuna sannan suka tsaya. Cikin wata ƙofa ya kara hannunsa ta buɗe ya shiga. Ta bi bayansa, ya mayar da ƙofar ya rufe tare da jinginawa a jikin ƙofar. Sai yanzu ya shirya magana, ya motsa ƙaramin bakinsa a hankali tare da lumshe idanuwansa, fuskarsa babu alamar rahama, ya ce, "Tun yaushe ka bar ɗakin nan?" Kallonsa ta yi da sauri saboda tambayar da ta zo mata a bazata, gashi ma bata shirya bashi amsa ba. Sake matsawa ya yi jikinta, ta ja da baya da sauri, ya shaƙo ta ya ce, "Ba kowane ɗan iskan karuwar zuciya take iya ɗauka ba. Mafi munin ma abu da zaki min ya sa na ji na tsane ki shine rashin alƙawari. Eh, na ji na yadda ni ɗan iska ne, amma na san muhimmancin alƙawari, saboda haka wallahi sai kin faɗa min uban me fitar da ke daga hotel ɗin nan. Ki faɗa min mecece ya fitar da ke." Tura shi ta ƙara yi da ƙarfin tsiya ta ce, "Dakata Tahir, ba na son shishige cikin rayuwata, ba na son tuhuma ta rainin hankali. Ina ruwanka da yaushe na bar hotel room ɗin? Dama mun yi da kai ma zan zauna na yi maka gadin ɗakin ka ne?" Yadda ta ga ya nufo ta a fusace ne ya sa ta ta ja da baya a guje. Ya tsaya yana huci kamar ma wani zaki, ita ma tana huci, ya ce, "Naji ba mu yi alkawari da ke za mu zauna ke min gadi ba, amma ai mun yi da ke ba za ki ƙara sauraron wani ɗa namiji ba in ba ni ba. Me yasa ma za ki tafi club har kin shiga filin rawa, wasu ma 'yan iska suna yi miki liƙi suna shafe ki? Ina, ina, ina Habi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne ki rabu da waɗannan 'yan iskan samarin naki. Ki tsaya iyakar ni, ni kaɗai, mu yi rayuwarmu mai kyau, wacce ma za ta kai mu ga alfahari da hakan a gaba. Wai ma me ma laifina? Me na gaza yi miki da shi? Me na gagara na yi miki shi? Me yasa? Me kike so na kasa yi miki shi a rayuwa? Ki faɗa min ko me ne a duniyan Allah nan zan yi miki shi. Ko me kike so?" Janyo ta ya haɗa ta da jikinsa, ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi wani fat fat, ya ce, "Kishinki zai kashe ni Abi, amma kin kasa ganewa. Gani kike kamar takura miki nake yi, wallahi son ki nake yi, so na gaskiya. Ki yarda da ni, ki bani dama ki gani." Runtse idanuwanta ta yi ta sake rungumo shi ta baya, muryar tana rawa ta ce, "Don Allah kada ka ce kana sona. Na yadda zan daina kula kowa, amma ba zan yi maka alƙawarin soyayya ba Tahir, please, please." Ɗaga ta yi cak ya nufi bathroom da ita. Ya fara cire mata kayanta a hankali yana kissing ɗinta har ya raba ta da komai saura pant and brassiere. Shi ma ya cire yadin jikinsa, ya rage daga shi sai boxers. Ya sake haɗa ta da jikinsa, ya ɓalle mata bra ɗinta, ya sanya hannuwansa ya tallafo cikakkun kuma tsayayyun boobs ɗinta yana shafawa a hankali yana sauke numfarfashi da yake bayyana tsananin feelings ɗin da ke gare shi. Janyewa ta yi biyo ta da sauri yana kallon ta kamar wani maye yana lasar lips ɗinsa tare da zara boxers ɗinsa. Ta rintsa idonta saboda duk iskancinta tana jin kunyar kallon Tahir a tuɓe, halittarsa gaba gaba ɗaya tsoro take bayata. Kasancewar irin building body ɗin nan ne jikinsa komai na shamurɗe yake, hatta manhood ɗinsa. Idan ta miƙe duk wata gaba ta gani ta abin nan nashi a idonta ba, amma tana jin hannunta ita ta riƙe, sannan tana jin aikinta a jaje. Idan ta riƙe ta hannunta tana jin ta, sannan kuma idan ta shige jiganta tana jin aikinta. A ta ja numfashi tare da dafe kansa saboda jin bakinsa saman dukiyar chest ɗinta. Ya sanya hannunsa ya bankaro ta tare da sake tura bum ɗinta a bakinsa yana hura mata iskar hancinsa. Ta shige jikinsa kuwa tana shafa kansa a hankali tana sauke numfarfashin daɗi. Tunda take a rayuwa barikinta ba ta taɓa haɗuwa da ɗa namiji da ya san darajar ƙirjin mace kuma ya iya sarrafa shi kamar Tahir ba. Idan yana son bum ɗinta, ƙafafuwansa har ƙasa sauka. Idan yana shan bum ɗinta, ƙafafuwanta har ƙasa saukar ta suke yi saboda maganaɗisun daɗin da yake ratsa ta. Bai bari ta kai ƙasa bai ɗago ta gaba ɗayan ta ya sa ta cikin ruwan da ya haɗa musu, ya sake kama ɗinta ɗaya a bakinsa, ɗaya a hannunsa, ɗaya kuma yana shafa mararta zuwa matsatsiyan cinyarta yana shafawa. Yana ɗaga pant ɗinta a hankali yana tura hannunsa. Wasa yake da gurin yana karkaɗa yatsansa a hankali yana juya shi cikin abin da ya cika tab da ruwan daɗi mai ɗumin gaske. Ya jima yana ƙwaƙular ta kafin nan ya ji ta ƙanƙame shi.
Tayin, oh God. Maza ya yi sanya hannuwansa ya buɗe pant ɗinta sosai, ita kuma sai ƙara buɗe masa take yi. Tana lasar baki, tana lumshe idonta, tana shafa sandar girmansa maganin fitsararriyar mace, tana wani irin gaba ɗaya ta gama rikita shi, jikinsa sai tsuma yake. Wankan da ba a yi ba kenan. Ya ɗauko ta cak ya ɗora ta a gadon, ya bi ta ya mata rumfa, ya buɗe ƙafar ta, ya saita hajijiyansa cikin abin nan nata, ya fara shigar ta a natse saboda tsaro. Ya san halinta, yanzu sai ta fara yi masa kuka ta hana shi jin daɗin sa yadda ya kamata. Shigar ta yake yana murza kan bobs ɗinta, daɗi na ratsa shi, tana ƙara tura masa, yana shiga a hankali har sai da ma ya gama shiga gaba ɗaya, ji yayi zamzam a ciki, ya gama ƙure zurfinta, sannan ya fara motsa jikinsa. Ta saki wani ƙara tare da ƙanƙame shi tana shiɗewa. Hakan yana mugun yi masa daɗi yadda yake ƙwaƙularta tana ɓangare masa, yana ci gaba da nishi yana sakin ajiyar zuciya. Gaba ɗayansu sun gigice da junansu saboda dukkaninsu ba baya ba. Daɗi ne ya tadda daɗi, sai ihu suke suna zuba wa junansu santi. Sun jima haka kafin nan suka saki ruwan daɗi a tare. Lokaci ɗaya suka rungumi juna suna sauƙi numfarfashin daɗi ya ratsa kwanyarsu. Hannunsa ya ɗaga a hankali ya ce, "I really miss you, Habi. Duk wata mace idan ba ke bace na yafe ta, ba za ta taɓa iya gamsar da ni ba." Kwantar da kansa ya yi a jikinta yana sauƙi numfarfashi ya ce, "Ina son ki Habi, don Allah ke ma ki ce kina so na, kin ga daga haka sai mu tsallake wannan matakin mu shiga na gaba." Ture shi ta yi ta miƙe ba tare da ta ko kalle shi ba, ta buɗe wardrobe ta ɗauko wata matsatsiyar yaloluwar riga ta ajiye, ta juya za ta shiga bathroom, ya yi saurin riƙe ta, ya kamo ta yana manna mata kiss. Ƙafarsa ya ɗaga ya sanya yatsansa cikin wulbo ɗinta yana juyowa na kallon ta, ta yi luk a jikinsa yana shafe ta. Ta san yau ta boni da jarabarsa, amma ba damuwa, bata damu ba saboda tana jin daɗin harka da shi, kasancewar tana mugun jin daɗinsa da gamsuwa da shi. Zare hannuwansa ya sake ɗaga ƙafar sosai, ya durƙushe ya sanya kansa tsakiyar cinyoyinta, ya tura harshensa cikin abun nan nata tare da tsuke bakinsa ya zuƙo gurin. Sai da ta kusa sumewa saboda daɗi kafin nan ta dawo hayyacinta. Ya ci gaba da tsotsarta yana buɗe fatar, yana jin numfashi, yana jan numfashi a wurin. Daɗi ya wuce ma yadda za ta iya control ɗin kanta, ta fara yin ƙasa-ƙasa. Ya riƙe ta ya ci kwantar da ita, ya sake zura harshensa ya ci gaba da karkaɗawa yana matsa bum ɗinta, ya riƙe black cycle ɗinta yana murzawa yana ƙara zuge ruwan ball ɗinta. Idan ya ɗaga kansa ya lasa sai ya sake tura harshensa ya ƙara caccakawa. Duk ya biya gama gigita ta, ta saki wata ƙaramar ƙara, jikinta yana tsoke gabanta da harshensa a ciki. Shi kansa da ba shi ake sha ba sai da ya ji kamar ma zai suma, ballantana kuma ita da ake tsotsanta. Zare harshen sai yana wani kuka da nishin daɗi, ya hauro saman ta ya caki bobs ɗinta yana sakawa a bakinsa yana wasa da kunnenta. Ta wani ɓangarewa tana kuka tana ta gaba ɗaya ta gagara kiran sunansa banda kaf. Rufe mata baki yayi da hannunsa, ya kama hannunta ya haɗa da murɗaɗɗiyan penis ɗinsa. Ta kama da sauri-sauri ta riƙe ta a hannunta tana shafawa da murza kanta. A hankali ya cize kan nipples ɗinta saboda wani daɗi da ya ratsa shi, ya ɗago a hankali ya ce, "My Habi." Buɗe manyan idanuwanta ta yi a saman murɗaɗɗiyan ƙirjinsa, ya shafa kanta ya ce, "Ba zan gaji da roƙonki ba, ki yarda don Allah mu yi aure, mu daina wannan rayuwar, mu yi ta sunna. Habi, na yi miki, ke ma kin yi mini, za mu iya juya ma kowanmu. Na tabbatar za mu iya da junanmu. To me ma zai sa ki yarda mu rufa wa kanmu asiri, mu yi rayuwarmu, mu adana ƙuruciyarmu a tare, eh?" Ga mamakinsa sai ya ga yau ma ta fara jan zuciya tana ture shi. Tsoro ya kama shi, ya saurin sakar mata nauyinsa, ta kuma rushewa da kuka ta ce, "Ka yi wa girman Allah ka ɗaga ni, ka ɗaga ni, Tahir." Rufe mata baki yayi da nasa, ya janyo filo ya ɗago bayanta, ya sake riƙe ta, ya mayar da bakinsa cikin gabanta, ya ci gaba da motsa ta. Lamarin yarinyan yana bashi mamaki da tsoro, a ce ita a rayuwarta babu kalmar da ta tsana kamar kalma biyu, kalmar soyayya da ta aure. Ya auna ta ya fi sau nawa akan waɗannan abubuwa, amma kullum ba sa ƙarewa lafiya. Ya rasa ma mene asalin damuwarta. Janye bakin sa ganin mata ki ba shi haɗin kai, sai ture shi take tana wani irin kuka mai gunji. Ta kuwa miƙe da sauri ta ɗauki kayanta za ta saka, ya miƙe da sauri ya kamo ta ya jefa ta gadon bayanta. Ya jefa ta kan gadon, ya bi ta ya danne ya fara pumping nata. Duk a ƙoƙarinsa Enze ya ga ta yi shiru, maimakon ma haka sai ya gama kaman kukan nata ma ƙara ƙarfi yake yi. Kukanta ya tsananta. Kukanta tashin hankalinsa yana ƙara ɗaga masa hankali. Wannan dalili ya sa ya je ya release don ma dole, ba wai don yana so ba. Ya ɗaga ta ya koma gefe ya zauna haɗe da kai gwiwa ƙasa.
Ita kuma ta miƙe ta ɗauki kayanta ta saka, ta ɗauki jakarta za ta fita. Ya sauri riƙe jakar ya ɗago ta ya ce, "Ina zaki?" Fincikewa ta yi ta buɗe ƙofar za ta fita, ya sake rungumo ta ta baya. Ƙirjinsa na bugawa da ƙarfi ya ce, "Ke ce ajali na Habi, wallahi ko zaki janye tallafi a kaina ba zan fasa faɗa miki ba. Ina son ki. Kuma insha Allah wannan rana sai ta zo, ranar da zaki ɗaga idonki ki kalle ni matsayin mijinki na sunna." Wani gigitaccen mare ta ɗauke shi da shi tare da hankaɗe shi, ya dafe kuncinsa, bakinsa da jikinsa suna rawa ita ma haka. Idanuwansa suka kawo ruwa a tare, ya ɗago fuskar ta dafe da kuncinsa. Cikin tsananin mutuwar jiki da ta hassada masa zamewa ya zauna. Ya matso bakinsa, idanuwansa na shararar da hawaye masu zafi ya ce, "Saboda na ce ina son ki shine kika yi min abin da iyayena ma ba su taɓa yi mini ba, Habi? Ni kika mara?" Sake yin ƙasa yayi da kansa, ya dafe ƙirjinsa, ya ɗago ya ɗauki jakarsa ya buɗe, ya zaro wrappers in dollars, ya matsa gabanta ya buɗe jakarta ya saka mata. Har a lokacin hawaye bai tsaya a idonsa ba. "Duk motsinki a kunne na yake, ki kula da kanki kafin na dawo, ban yarda da yawo ba. Ki zauna a nan, komai kike so zaki samu Habi. Kin ci arzikin ƙauna da wata ce ba ke ba. Ta mare ni, wallahi sai na datse mata yatsun hannunta. Amma ke ce." Kamo ta ya rungumo ta tare da kissing nata ya ce, "Ba zan iya yi miki komai ba, ba zan wuce wata ɗaya ba a Naija. Waye kike so na gaishe miki da shi? Ki bani address ɗin gidanku, zan je na gaida mama da baba." Daga masa hannuwa ta ita ce, "Ya ishe ka haka Tahir, babu ruwanka da parents ɗina. Ka sake min bag ɗina na tafi, ba zan ma iya zama a nan ba." Sakar mata jakar yayi yana kallon ta, ta ja wani uban tsaki ta juya ta fice da sauri, ya bi hips ɗinta da kallo har ta yi kwana, ya koma ya zauna dafe da kansa yana furta, "Wai me aibi na ne? Me Habi ba ta so a gurina? Me narsa wanda ta tsane ni?" Bata wani bata lokaci ba, tana fita ta samu taxi tawo ta nufi unguwar da suke, kasancewar dare ne, ko da yake masu a ƙasar dare shine lokacin harkokinsu. Sauka ta ta bi shi Sauka ta ta bashi kuɗinsa ta shiga gidan, babu ko sallama ta fada ɗakinsu. Aisha da ke falo ita da wani saurayinta ta miƙe ta bi bayanta. A kwance ta tar da ita, takalminta da jakarta babu wanda ta iya cirewa. Zama Aisha ta yi ta dafe bayanta ta ce, "Ban san yaushe zaki daina wannan kukan ba. Ban san yaushe ma zaki saba da wannan rayuwar ba da kaddara ta zaɓa mana ba. Habi, zuwa yanzu ya kamata a ce ke ce kika yi wa wani, ke ce kike wa wani faɗa, ba ke ake yi wa ba. Yanzu me matsalar ki? Me ya saka ki kuka? Me musabbabin kukan naki? Bari na duba na ga me ma aka samo mana." Bude jakar ta yi ta zaro kuɗi tare da zaro ido waje ta ce, "Wrappers na dollars, wow, wani ɗan asarar ne kika samu haka? Ko dai me naki ma ya dawo ne? Ko dai mayin naki ya dawo ne?" Miƙewa ta yi ta zauna tana jan zuciya ta ce, "Aisha, na rasa me yasa kullum burin Tahir ya cusa min baƙin ciki, kullum burinsa ya rinka tono min abubuwan da nake ƙoƙarin mantawa da su a rayuwata." Zama Aisha ta ce, "Ai tun da dai na ga wannan kyautar girman na san tasa ce, to yau kuma me ma ya haɗa ku, ku da ba kwa rabo da rikici kamar ma ƙananuwan yara?" Kwantar da kai Habi ta yi ta zayyane mata komai. Faɗan da ta shigo. Fanda da ta shigo ta zauna ta dafa hannuwanta ta ce, "Ke fa ‘yar iska ce, to kuma me ma abun kuka a ciki?" Ɗagowa ta idanuwanta yana zubar da hawaye ta ce, "Saboda na tsani ya ce yana sona, na tsani min maganar aure." Dariya suka haɗa tafawa. Aisha ta ce, "Ke kullum ma a banza a banzar ki kike wallahi. Yanzu ma me laifin da ya ce ya faɗa miki sirrin zuciyarsa? Ina laifin wanda ya ce yana son ki har ma yana burin auren ki, duk da ya san wace ce ke, ya san ba kowace mace ba kowa ba ce ke da ya wuce ma karuwa. Ni sai nake ganin ma abun ma naki, abun da ya kamata ma ke murna ne, abun da har kika samu mai son ki kuma yake faɗa miki wannan." Daga mata hannuwa ta ita ce, "To cewa ne ma ina so a so ni? A ƙyale ni mana, kada Allah ya sa a so ni. Sai me? Na tsani duk wanda zai ce yana so na, a ƙyale ni ne rayuwata yadda kaddara ta zaɓa min ita. Imani da Allah da mahaifiyata. Na yi imani da Allah da mahaifiyata ba ta bi ruɗin soyayya ba, da ba mu tsinci kanmu cikin wannan ƙazamar rayuwa ba. Aisha, me daɗin soyayya, me ribar soyayya in dai makomarta za ta zama irin tawa?" To, babbar magana. To shikenan, kuna sauraron Fauziya a Sadiq Namiji da littafin Dubai wanda ya samu rubutu daga Fauziya Tasiu Umar, wato Ummu Hairam. Littafin Dubai Littafi na ɗaya kenan kuka saurara, wanda sai mu haɗa littafi na biyu wannan lokaci. Anan za mu dakata, kuma kun ji tambayar da ita karan kanta ta yi, wanda abun dubawa ne, da mahaifiyarta bata bi ruɗin soyayya ba, ko in ce bata hau turban soyayya ba, da ma ba su tsinci kansu a cikin irin wannan rayuwar ba. Wanda wasu da dama suna iya la'akari da waya rayuwar iyayensu suke, a shi yasa su ma za su ɗaura daga inda iyayensu suka bari ko kuma daga inda iyayensu suka ɗaura su. Ba lallai ba ne in iyayenku sun ɗaura ku a hanya wanda ba madaidaiciya ba kuma ku ce za ku bi ta ku ci gaba da tafiya a kanta. Wannan ba daidai ba ne. A wannan ai ya kamata a ce kai da kanka ko ke da kanki kin ma kanki faɗa kuma kin natsu kin canja rayuwarki, tunda in kika yi la'akari da inda suka ɗaura ki kika kalla ba wata hanya ba ce madaidaiciya wanda za ta kai ka ga nasara. Ba nasara ɗaya ake buƙata ba, ana son nasara daga kai nasara a nan duniya sannan kai nasara ranar gobe kiyama. Allah Ubangiji ya ba mu iko na amfana da abin da zai amfane mu, wanda kuma ba zai amfane mu ba Allah Ubangiji ya kawar mana da shi a cikin tunaninmu kuma ya nisantar da mu sosai nisa na har abada. Saboda haka sai mu haɗa littafi na biyu don jin yadda za ta kasance wanda tare suke da na ɗayan. Ku dai ku yi ƙoƙari ku yi nazari sosai ganin kun aikata abu mai kyau.